Jakunkuna tare su ake yi a ƙwace wayoyinsu, yara su tsallaka gidajen mutane su yi abubuwa marasa kyau. Wannan jiha ta zama ƙwacen filaye, ƙauyuka da garuruwa, daga ciki har da ta local government ɗin shine abin da ake yi. Ya zamanto mutane ba wani wanda zai ce a bari kar a bari. Mu da muka zo muna gyaran ma waɗansu gani suke yi mu ne muke yin ba daidai ba. To duk wannan abubuwa ne waɗanda muka samu kanmu a cikinsu. Ma'aikatan gwamnati sai abin da aka ba su a albashi, masu fansho, masu garatuti sai abin da hali ya yi. Mutane waɗanda suke 'yan kasuwa a duka kasuwannin nan mun gani da idonmu, tafi ƙofar rumfarka a kafa maka lamba, a je a sayar da ƙofar rumfarka in kai ba za ka saya ba. Kan sama ɗakin ɗinka a ce sai ka sayar ko sai ka ko ka saya ko a sayar. Dukkanin abubuwa ga su nan ɓangarori na ko'ina. Duk wani abin da za a zo na tsari, garin nan babu wuta, ba inda za ka je ka samu wutar lantarki a kan titi sai ɗan abin da ba a rasa ba. Alhamdulillahi, ko ɗazu na ta magana da waɗanda suke jawo wuta ta Fanshekara, amin ta Tiga, wacce za a zo da ita a ba cikin garin nan, a ba su Kwankwasiya da Bandirawo, amin da Amana, a ba sassa daban-daban waɗanda ake da su, wanda za a iya ba su domin inganta rayuwar al'umma. Kuna ganin duk abubuwan da muka fara tun kafin ma a zo yanke hukuncin nan, Allah ya taimake mu, gwamnatin da muke da ita ta gamsu, gwamna ya gamsu da cewar abu wannan layi shine na Kwankwasiya shine ɓillewa. Kuna ganin auren zawarawa da aka yi, abin sha'awa. Kuna kallo yaranmu 1001 wanda suka tafi ƙasashen duniya. Ko yau ɗin nan an kawo report ɗinsu suna ta cin jarrabawarsu, kowanne sakamakonsa A A A A ke ta samu a jarrabawa. Kuna ganin yaranmu waɗanda muka tura su makarantu na kuɗi a wancan lokacin da nake gwamnati, tun da muka tafi ba a biya musu ba, yanzu gwamna ya biya musu kuɗinsu. Yanzu jira ake ma ya samu nutsuwa a zo a yi bikin ba su certificate ɗinsu daga wa'annan jami'o'i irin su Alkalam da irin su Bells University da su Crescent da sauransu. Dukkanin wannan za a zo a ba su certificate ɗinsu domin su ci gaba da harkokinsu. Dama dai mun ba makarantun haƙuri, sun ƙyale sun yi NYSC. To alhamdulillahi muna godiya ga Allah. Kuna ganin tsarin da muka fito da shi na yara masu karatun allo ɗin nan, musamman wanda ba su taɓa zuwa makarantar boko ba. Ni na ce zan ɗauki 100 a hirar da muka yi da ku a nan wancan lokaci. Gashi nan mun gyara mun gama aiki ga baki ɗaya, za mu ɗauka kuma ce mun riga mun ɗauka. Amma yayin da za mu ɗauka ɗin nan muka ce su zo, yaro sama da 7,000 ne ya zo. Saboda haka a matsayina na mai ba gwamna shawara, amma wanda ba a biya, na gaya masa cewa ya kamata tunda akwai School for Islamic Studies guda 44 da muka yi, kuma duka muna da labarin gwamnati inda muka tsaya nan ta ba su, to yanzu gwamnati ta yadda za ta ɗauki yaro, ta ware makarantu huɗu, kuma kowanne wacce makaranta za a ɗauki yaro 300 bana, 300 baɗi, 300 wata baɗin. Saboda haka za a ɗauki yaro banan nan a cikin wa'annan dubban da suka zo 300 uku sau huɗu. Saboda haka 2,000, 1,200. In ka tara da nawa guda 100 ɗin wanda zan yi a nan gidan, 1,300 kenan. Wanda duka yanzu ana nan ana ta ci gaba da tsare-tsare, yadda muna sa ran Allah da nan da 'yan kwanaki kaɗan gwamna zai ƙaddamar da wa'annan yara. Kuma jama'ar jihar Kano da ma na Najeriya za su yi mamaki. Ni na sani irin wannan yara domin mun yi mu'amala da su da yawa. Yaron da ya haddace Alƙur'ani, yaron da zai rubuta maka Alƙur'ani, to ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma muna sa ran Allah da wannan ƙwaƙwalwar tasa za ta zama kamar kwamfuta. Karatun da muka yi mu a lokacinmu na firamare shekara 7, daga baya kamar da shi shekara 6, a shekara 1 za su yi. Za su yi junior shekara 1 sakandare, za su yi kuma senior shekara 1. Kuma wannan tsari ba wai kawai za su je su yi karatu ne na Arabiya a ba su certificate ba. Yayin da suka gama sun yi sakandare, mutum yana so ma sai shiga siyasa, Ya zama kansila, kai har ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Kaga an buɗa masa wata taga wacce take ta musamman, wacce take zai gane kuma zai iya turanci kamar inda ya iya larabci ko ma fiye da haka. Kuma ba kawai za ka je ka yi karatu na Arabiya ba ne, za su ɗauki imbayas wanda yake ya haɗa da irin wannan harkar karatu na Arabiya ko na addini, sannan kuma za su yi sciences da arts kamar yadda ake a kowace sakandare. Burinmu shine Allah dan Allah ya ba mu yawan sai mun ga profesoshi a cikinsu, kamar inda wa'annan yaran muka tura su ƙasashen waje muka samo su suka dawo suka zama mana abin alfahari. Kuma babban abin sha'awa shine mun yi tunani saboda mun ga yara wanda suke da sun yi 'yan abubuwansu na islamiyya, suna da ɗan bokonsu a cikin wanda suka zo. To muka yi niyya mu je mu samo musu guri a Egypt. To na je, an samu ɗan saɓani lokacin da na je, shi wanda za mu gani Sheikh Al-Azhar baya kusa. Na yi kimanin mako ɗaya ban iya ganinsa ba saboda waɗansu 'yan lulurai daga ɓangaren su. Amma alhamdulillahi yanzu sun ba da lokaci, za a je za a gansu, za mu sake ɗiban waɗansu daga cikin wa'annan ɗin su ma a tura su cikin gaggawa su je su yi karatu, tunda za su iya yin karatun da ake yi a can a halin yanzu. Abubuwa ga su nan, alhamdulillahi gwamnati tana ta yin ƙoƙari na harkar ilimin ta kowace ɓangare tun daga firamare har sakandare. Ina sanar da cewar ana ta gyara wannan Governors College, wacce makaranta ce wacce muka yi ta da manufa mu ware ta kamar yadda muka ware, a koyan mata da abubuwa, a koya wa yara, a zaɓo yara masu ƙwari, masu na ce ƙwari na maganar waɗanda suke masu ƙoƙari sosai, a zaunar da su tun daga safe har ƙarfe 4. Kuma dama akwai tsarin ba su abinci a makarantar, haka muka ta ba su abinci. A ƙarshe kun san duk abin da ya faru, kamar wannan makaranta duk an kashe ta, aka je aka raba ta, aka yi wata sunan wata makarantar, aka yi abubuwa. Yanzu gwamna da yana nan ana ta gyara a kanta da sauran gurare wanda ake ta gyarawa. Burinmu shine a Kwankwasiya, ba tare da damuwa wa yake gwamna ba, ko wa yake kansila, ko wa yake chairman, saiti ne na a gyara ƙasa. Burinmu jihar Kano ɗin nan mu fita daga ciki. Kowa san halin da ake ciki yanzu na tsaro, kowa ya san halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa, kowa ya san yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. Mu muna ganin in Allah yarda muna da dama da za mu iya canja akala daga halin da ake ciki yanzu, aƙalla mu a wannan jiha, domin ita ce dai tamu wacce ake da gwamnati wacce za ka ce ta ɗan Kwankwasiya. Muna so mu ba da samfur mutane su gani, al'umma su gani, a cikin babu a yi abin da ike mutane za su yi mamaki kuma za su daɗa fahimtar tsarinmu. Kuma wannan aiki da muka yi na baya, kowa ya san Rabi'u Kwankwaso bai ci bashin ko kwabo ba daga wani kamfani ko wani banki ko wani guri. Yanzu ga wannan gwamnati ta zo, kuna jin basussukan da aka ci a baya. Amma cikin yarda Allah da kyakkyawan niyya aka shigo da kyakkyawan aiki. Kuna ganin abubuwan da aka yi a jihar Kano a ɗan tsakanin nan, a saninmu gabaki ɗayanmu, gwamna har yanzu bai ji ya ci wani bashi daga wani banki ko daga waɗansu gurare ba. Wannan shine daraja da muke da ita a cikin wannan tafiya tamu. Allah ya albarkace ta, domin Allah yana duba zuciyarmu kuma Allah yana duba aikinmu. Kuma na tabbata cikin yarda Allah wannan shekaru da gwamnatin nan za ta yi a wannan zaɓe na farko da ma na gaba da wanda za a zo a yi, in Allah yarda jama'a za su ga canji ba kaɗan ba a wannan jiha tamu. Kuma na tabbata gwamnoni daga wasu guraren ma za su ci gaba da zuwa suna neman samfur. Domin akwai wanda ya gaya min cewar a cikinsu gwamnoni ya yi niyyar zai tara, zai kai yara 50 ƙasar waje, ya rasa yadda zai yi da canja kuɗi, kuɗi sun yi naira ta yi ta karye. Amma da ya ce an ce za a kai 1,000, kuma ya ga tafiyar har na rabon daloli ya gani a cikin jirgin sama. Saboda haka ya tabbata abin gaske ne, yanzu sun rasa ma mai za su yi da wannan guda 50 ɗin. Duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke muke godiya ga Allah. A nan nake daɗa jinjina wa mutanen Kano, jinjina musu tun lokacin zaɓe, jinjina musu tun da muka shiga wannan harka ta kotu.
Mutane an yi addu'o'i a jihar Kano, da maƙiya da masoya duk sun faɗa. An yi addu'a, an yi addu'a akan Allah ya tabbatar da alherin da yake cikin wannan zaɓe namu na jihar Kano, kuma Allah ya tabbatar da shi. Abba K Yusuf ya sami nasara, kuma in Allah yarda zai gama tam ɗinsa, kuma in Allah yarda ya ma yi abubuwa da yawa sakan tam da sauransu. Wannan jinjina tana da yawa, musamman ganin yadda waɗansu da yawa wanda muka samu labari wasu ma sun rasa ransu, rayukansu. Waɗansu da yawa sun samu lalura rashin lafiya, musamman masu hawan jini. Wani da aka zo ana masa waya aka haɗa da shi muka gaisa, shi yawo yake da maganin hawan jini, yawo yake da maganin bugun zuciya da sauran irin waɗannan abubuwa. Dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke nuna irin mutane, yadda mutane suka damu. Domin duk wanda ya sani ya san kamar bambanci ne tsakanin duhu da haske. Jin daɗinmu shine mutane sun gamsu, musamman matasa sun yarda da dukkanin abubuwan nan don su ake. Ina gode wa matasa da sauran al'umma, musamman wanda suka je taron gwamna tun ƙarfe 8 ya baro Kaduna, amma kafin ya zo ya gama tsakar dare ta yi a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma aka yi lafiya, matasa suka fito, aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Ba mu ji wani cewa wani ya buge wani ko ana faɗa da wani ko wani ya tafi kaza ko an kashe wani. Wannan babban abin alheri ne. Kuma dukkanin abubuwan da mu muke da ma waɗanda suke abokan hamayya ko maƙiya duka darasi ne. Muna da labari ranar da za a ba da yanke hukunci, mutane irin tanajin da suka yi na irin ta'adi ta'asa da za a yi a jihar Kano, yadda suka ɗauko motoci da makamai aka shigo da su Kano da niyyar wa'anda za a sara, da wa'anda za a je a ƙona musu gida, da wa'anda za a yi wa kaza, duka in sun yi nasara. Allah ya duba zuciyar mutanen Kano, mutanen nan ana soma, alƙalai suna soma ba da hukunci. To a shari'a dai dan bayanta da turanci ne, da sai in ce suka soma wa alƙalan baya a shari'a wa'anda suka yi musu fata-fata, saboda babu gaskiya a cikin tsarin. Inda wata ƙasa ne wa'annan mutanen kamata a yi ko dai su bar aiki wannan alƙalan ko kuma a kore su daga cikin aiki, domin babu wani abin da kuma za su sake faɗa. Mutanen na ƙarshe suka ce ga wanda ya ci zaɓe kuma an ba shi zaɓensa. Haka mutanen nan suka laɓaɓo suka shigo za su yi ta'adi, haka suka laɓaɓa suka kwashe motocinsu da makamansu. Wannan muna sane da labarin in an yi kashe-kashe, in an yi ƙone-ƙone, su je su ce Rabi'u Kwankwaso ne, duk sun sai huluna za su ba yara, a ce Rabi'u Kwankwaso ne ya shirya aka yi kashe-kashe a Kano, su ne da gwamnatin tarayya. Wasu ma har faɗa suke a rediyo ko a waɗansu gurare yadda yake za a kama Rabi'u, za a kama su wane ne da sauransu. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda suke duka darasi ne. Yanzu an wayi gari in an tambaye su duk wannan rigima da aka ɗauko, me riba, me suka samu? Wanda ya fi kowa asara, ni fa a fahimta ta, shine wanda ya ɗauko rigimar. Da a lokacin nan ɗan takarar su na APC ya ce shi ba zai shiga kotu ba, har ma ya ƙi yarda a sa sunansa a ciki. Kuma haka kotun aka gama, fate ne kawai babu sunansa a ciki. Amma zuciya da yake ba ƙashi ne da ita ba, kuma zarmiya kusan ba a magana a guraren mutane da yawa. Daga baya duka suka rubuto shi ya shigo ciki cewar shi ma in an ƙwace, domin su taɓa cewa in sun ci ba sai an ƙwace, magana ce ta ayi ƙwace. To mu mun sani ƙarya fure take ba ta duk inda aka zo, magana ce kawai ta lokaci. Alhamdulillahi, yanzu kotu ta yanke hukunci, duniya ta samu lafiya, an sa ƙwarya a gurbinta, Kano ta zauna lafiya. Duk wanda ya ga taron nan na zuwan gwamna Kano, ko su maƙiyan sai dai su ce aljanu ne, wadda aljanu muke aiki a jihar Kano. Wai wannan matasan namu su ne kuma suka zama aljanu, domin babu amsa, ba wani abin da za su iya faɗa.
Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda kullum muke gaya musamman matasanmu masu tasowa. Duk abin da za ka yi, ka yi alheri. Kar ka zama gwamna ko ka zama wani babba ka ce tsakaninka da mutane sai dai ka ɗauko makamai a sare su, ko a ƙona gidajen mutane, ko ka ba yaran mutane ƙwaya su sha, ko ka sa su su tafi su je su yi abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Duk wannan darasi ne. Yau gashi Allah ya taimake mu, jihar Kano ta zauna lafiya. Mu da muke shugabancin wannan tafiya tamu mun samu kwanciyar hankali, kuma na tabbata duk wanda yake ƙin al'ummar jihar Kano, waɗanda suke tutiyar da sai sun je asibitin Hasiya Bayero sun kori mutane, sun ɗaura dawaki da sauransu, ko sun ƙone Hasiya Bayero, sun kori marasa lafiya da sauransu. Duk wannan abubuwa na tabbata da yawa daga cikinsu masu ɗan ragowar imani suna da na sani, kuma darasi ne a gurinsu, darasi a gurinmu gabaki ɗaya.
A cikin bayanan da ka yi, babban magana ita ce maganar ilimi da kake a matsayin mai ba gwamna shawara. Ka yi maganar jami'a, ka yi maganar yara da za a ɗauka a kai makaranta, musamman wanda suka haddace Alƙur'ani. Makarantun firamare suna cikin wani hali na ƙaƙanika da makarantun sakandare. Da irin shawara ka ba wa gwamna akan wannan?
To, na tabbata shi kansa gwamna da shawarwarinsa, amma kamar inda kowa ya sani, kowa yana da dama ya ba da shawara. Kuma na ji ma yana cewa zai yi suggestion boxes ɗin nan da muka yi wancan lokaci. Kowa ma ya je ya rubuta ya takarda, ba ni ne kaɗai ko wanda gwamna ya announce su ne za su ba da shawara kawai da za su bayar. Kowa akwai haƙƙi a kansa. Kar ka zauna kana ta suka, ai a unguwarku har yanzu ba a zo an kwashe shara ba. To ka rubuta ka ce a unguwarku akwai shara a guri kaza. Ai kaga wanda yake aikin shara zan yadda aka kai masa wannan takarda za su zo su gyara, za su yi abubuwa. Wannan maganar makarantar rana ɗaya in ka zo ko kuma a wata 7, musamman irin wannan wata 7 ɗin da aka yi shi a cikin tashin hankali, a cikin propaganda, a cikin wato rigingimu. Ai dan Allah ya sa ma tsarin namu na gwagwarmaya ne, amma wanda ma ba su da rigima in ka je jihohi mafiya yawansu ba su ma daɗe da yin kwamishinoni ba. Mafiya yawansu babu wani abin da zaka je ka nuna ka ce ga wannan abin da suka yi a cikin wannan lokacin. Jihohi da yawa a haka ake tafiya. Amma mu yanzu ka so mu ƙirga, Allah kaɗai san abin da zaka ƙirga, domin sai dai ka faɗi abin da kai zaka iya faɗa. Na tabbata magana ce ta lokaci, makarantun da muke da su na firamare da wa'anda muke da su na sakandare da manya-manyan makarantunmu duka yanzu an samu kwanciyar hankali. Na tabbata da kwamishinoni da dukkanin wanda ya kamata za a tsaya a jajirce a gyara. Burinmu Allah da nan kamar inda muka yi wancan lokaci, shekara 2, shekara 3 sai ana neman ina yara waɗanda suke shekarun makarantarsu ya kawo, ina yara wanda yake daga firamare. Ko ɗazu mun yi magana ga kwamishina nan Taji, lokacin muna kwamishina, ina min kwamishina, sai da aka zo duk wanda ya cancanta ya tafi firamare ya tafi, duk wanda ya cancanta ya tafi sakandare ya tafi. Yawo ake kuma muna nema ina mai qualification na university a zo a kai su. Waɗansu ma motoci muke kwasan su. Shi wannan gwamnan da yake ya zama maƙiyin al'umma, shi ne chairman na admission drive. Su suke ɗiba su kai jami'o'i, a tura su a buses, a yi waye, a yi waye. Yara sun zama manyan mutane. Kuma abin da mutane ba su gane ba shine, shi alheri ba abin da yake banda haifar da alheri. Haka sharri ba yadda za ka yi ka sharri ka zo ka sassari mutane ka je ka yi waye sai ka ce a'a kuma wannan kai ya zama maka alheri. Ai ba zai zama alheri ba. Saboda haka na san magana ce ta lokaci, gwamnati za ta yi concentrating a gyara makarantu da yawa, azuzuwan daga sama ma na shiga jirgin sama ina gani wani gurin bulo ɗaya ne na aji 2, wani gurin bulo 2 ne aji 4 kenan. Bayan kuma akalla ta shekara 6 mu yara sun kai 6 aji 6. Duk wannan abubuwa ne wanda za a zo, amma maganar lokaci ne. Kuma na tabbata za a duba irin su CRC ɗin nan yadda aka yi, yadda za a zo a gyaggyara, a himmata a kawo Kano a matsayin da ya kamata ta yi. Burinmu shine wannan jiha ta zama kamar wato samfurce wanda gwamnoni a arewacin Najeriya za su rinka zuwa, kamar inda muka irin su fly over ɗin nan, jihohi da yawa za ka je ga fly over, kamar inda aka yi street light ɗin nan.
Gurare da yawa yanzu za ka je ka fitar da street light, mutane sun kwafa sun gani tunda an yi a Kano, su ma ya kamata a yi, da irin su auren zawara wannan, irin su Karota, irin su waye, duka ga su nan. Kuma alhamdulillah gwamna ya kaddamar da kwamiti na musamman officially, dama suna aiki da yawa. Za ka ga mutane suna ta mamaki, ai yara yanzu ba a kwacen waya, ba a yin kaza. Akwai waɗansu suna ta godewa ko wani ko wani ɓangare. Ai duk wannan ɓangarorin suna nan. Bambanci da aka samu kawai gwamna da aka canza, wannan mutum ɗayan da aka yi shine kawai bambanci. Haka a ƙasa wannan guda ɗayan shine ki, shine muhimmin abubuwa. In ka samu wannan guda ɗayan garas, to shi kenan ƙasa ko tana so ko ba ta so dole sai ta bi daidai. Saboda haka alhamdulillah wannan maganar ilimi da kake yi, mutane su ci gaba da haƙuri kuma su ci gaba da yin abubuwan da ya dace su a matsayin iyaye da kuma matsayin masu kula da 'ya'ya, a tabbatar da yara an je makaranta. Wanda suke da hali za su iya kaiwa private ko firamare ko sakandare ko jami'a ko wata makaranta, a yi ƙoƙari a tafi aje a kai. Wa'anda kuma suke wato ba su da halin da za su kai wannan, to ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka je ka saka ɗanka a makarantar da tafi kusa da kai. In Allah ya yarda kuma aka samu yawan rai, zai iya zama babban alheri a gare mu gabaki ɗaya.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan dai mai faruwa ta riga ta faru, an ji mai girma gwamna ya ce ƙofa a buɗe take, har ya ba da tayi ga wanda ya wa jam'iyyar APC takara a zo a kalli Kano a ci da jihar Kano gaba. Bai tsaya a nan ba, akwai kwamiti da aka ce an samar na dattawa musamman tsoffin gwamnoni, kana ɗaya daga ciki, akwai kuma tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau, akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ka kalli waɗannan abubuwa guda biyu a matsayin ku na dattawan jihar Kano da ya kamata a ce an sa Kanan a gaba an kai gaci, kamar yadda kullum ake faɗa jihar Kano da kuma matasan jihar Kano su ne a gaba?
To gaskiya na ji daɗi, duk da dai ban ji ba dai, amma na tambaya an ce ya faɗa. Wannan abu ne mai kyau. Amma babban matsalar da muka sani, wannan da kuka ji muna magana aƙida ɗin nan, ai ba wasa ba ce. In ka zauna da kai da baka yadda a yi gini a masallaci ba, da wanda yake ganin sai an sai da masallaci, in kun zauna shawara ta ina za ku fara? Kaga akwai matsala. Da wanda iya da a biya fansho da garatuti kuma yanda ya kamata, kar a yanka wa kowa 7,000 ko 30,000 ko dubu wani abu, ko a biya albashi a kan lokaci ran 25 ga wata, ko wanda ya cancanta ba sai an tafi an je an nemi izinin uwar gida ko 'ya'yan gida a yi wani promotion a civil service ba. In kun zauna kuna shawara ta ina za ku fara, ina ne mahaɗa? Wannan maganar aƙidan nan da nake gaya muku ko jama'a, kakannin mutum Malam Aminu Kano muke magana aƙida. Wa'anda suka yi wannan abu su fa a gurinsu babu matsala, haka shine daidai. Mu kuma da muke yi yanzu waɗansu mutane suke jin haushi, me yasa aka rushe daula? Zafin mai da jami'a da aka rushe daula, nawa Rabiu Kwankwaso ya samu, nawa Abba gwamna ya samu, nawa kwamishina ya samu? Ai ba abin da muka samu. Kishin mutanen ne. Zai wahala an gama wannan jami'a an sa ɗan Rabiu Kwankwaso ko ɗan Abba ya je makaratu a gurin, sai muna sa ma ɗan Kwankwaso za shi gurin, ɗan garin Kwankwaso. Amma ana yi ne saboda jama'a, abin ya shiga jikinmu wanda mu haka muke ganin shine daidai. Mutane da yawa suna ganin ba daidai ba ne. Ka gani ba malami ba ne, amma wannan addinin nawa da gaske nake. A kan ka je ka ce za ka gina masallacin idi a lokaci na ba biliyan 3 ba ko biliyan nawa ne za a kwashe treasury na Kano zan ce a yi. A lokacin da muke da rai da lafiya ana yi da mu. Ka je ka gina masallacin idi ko masallacin juma'a ko ka yi waɗansu abubuwa, in ma ba za ka gina ba ka bar wa'annan mu tashi mu ƴaƴan nan namu ga su suna tasowa mu bar musu. Saboda haka akwai magana ta aƙida. In ka zo ka tara gurin zai kyau, ai wannan shine wani, ai wannan shi ya yi daga 1990 kaza zuwa 2000 kaza, wannan shine i, duk magana ce mai kyau. Amma yanda za a zo kuma da yawa mutanenmu ai gashi kullum a cikin yaƙin al'amura ake. Yanzu malami limami nawa ne ya fito ya ce ginin da aka yi a cikin masallatai ba daidai ba ne? Ai su ya kamata su fara magana ba ni ba. Ni sai a ce siyasa ce. Amma idan ma to da yawa mutane kace da su ko ga wannan fuloti ko ga wannan abu kaza, shikenan sai a shiru. Kuma shine muke cikin wannan matsala.
Shine kake ganin wa'annan yaran da su suna ganin irin abin da muke gani, kake ganin in sun shiga abin kamar za su sa rayuwarsu akan layi a taka. Saboda haka za a iya yi, zai iya kwamiti, amma dai ni abin da na sani shine ƙwarya sai ta bi ƙwarya. Wannan tsarin namu, abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karɓe mu, muka tsaya a kansa. Da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai baya ganin girman manya, baya ganin wane ne, ba ban da bana ganin girmansa, ba wanda nake zagi. Ka taɓa jin na ce zagi wani babba? Ka taɓa ganin na ci mutuncin wani? Abin da muke yi shine me za a yi a ci gaba. Wani ya yi daidai da duka yara, ya yi daidai da manya. Wani abin manya za su ga cewar ai an ɗan buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zama su huta. Duk irin wannan abubuwa in ba mun gyara su, mun ɗauke su, kowa kuma ya tsaya a matsayin da ya kamata ya tsaya ba, wahala za a yi ta yi. Kuma wannan wahalar yau ta same ni kana dariya, gobe ƙarshen ta ninkinta sai ta zo ta same ka. Maganin abin shine a taka mata burki, a zauna lafiya.
Yan daɗi.
Your Excellency, idan muka taɓo batun sufuri a jihar Kano, a lokacin gwamnatinka akwai wani tsari da kai na manyan motoci, shigowar manyan motoci cikin jihar Kano. To a matsayinka na mai ba gwamna shawara a daidai wannan lokaci, wace irin shawara za ka ba mai girma gwamna don ganin cewa an dakatar da waɗannan motoci ko kuma an samar da wani tsari wanda zai rage cunkoso a jihar Kano sakamakon shigowar wannan motoci, manyan motoci cikin jihar?
To haka ne, mun yi shawara da lokacin na gwamna, duka hanyoyin nan da suke shigowa manya za a yi manyan moto a tashoshi. Ɗaya mun ɗauke ta a Dawanau, ɗaya mun ɗauke ta a Ƙarfi da sauran gurare. Kowanne inda an shigo za a tsaya a gurin. Mun yi gate, za a sa masa irin scanners ɗin nan kar mutane lokacin da yake Boko Haram yana da ƙarfi, da kar mutane su shigo su yi ta'addi su cutar da jama'a a cikin gari. Kuma muna da sane a lokacin nan masu shigowa da bindigogi su shigo da su a rarraba su a cikin jihar Kano. Duk wannan mun abin nan. To magana shine da a yi tashoshi a can, sannan ƙananan motoci kuma sai a ɗauke su da 'yan akori kura da kurkura da taxi da wannan napep da sauran duk abubuwa wanda suke za su shigo cikin birni. Wannan zai rage cunkoso, kuma wannan zai rage a kawo rashin tsaro a al'umma. To amma ba mu samu lokaci mun kaddamar da wannan ba, mun zaci gwamnatin da ta biyo za ta zo ta yi. To amma ba abin da suka yi, yawanci ma duk sai fulotan suka sayar, suka yi abubuwa dai. Na tabbata gwamna zai duba wannan ya ga me ya kamata yi shi kuma a yanayin da aka samu kansa, aka samu kai a halin yanzu, shekaru da yawa bayan mun bar gwamnati. Na tabbata duk abu ne wanda za a duba, wanda na tabbata za a ɗauki mataki a kai.
Your Excellency Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kafin yanke hukuncin kotun koli, ka yi wasu kalamai a baya cewa a dinga kula da shiga banɗaki, musamman batun tayil a banɗaki, za a iya san iya ɗauki mutum ya kai shi inda ba a yi tunani ba. Wannan kalamai sun zaga, wato sun ya mutsa hazo kuma sun zaga sashin yanar gizo cewa menene manufar wannan kalamai, ya kuma ta kai ta kawo gashi yanzu an yi hukunci, Abba ya yi nasara a kotun koli. Hakan me yake nufi?
Wani ya faɗi ko wani bai faɗi ba? To a gaskiya wannan jawabi da na yi na sa 'yan rahohi raha kenan, na shigar da abubuwa kashi biyu. Akwai magana tayil, akwai kuma magana siyasa a ciki, tunda a lokacin nan har yanzu ma dai ita ake yi. Duk abin da za ka yi ka tsara fandisho na alheri, ka yi abin da yake ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da al'umma ba. Da yawa mutane in kai magana da su a rediyo ma ina ji masu turanci sai su ce politics is a dirty game. Kullum mu ko muna cewa politics has never been a dirty game. Inda dirty game ne, 1992 wannan lokacin ina Abuja, Deputy Speaker House of Reps. Da yanzu makiyan da nake da su manya da ƙanana wanda yake da sun san da wani dati komai kankantarsa, yau da ka zama biliyoniya in ka sani, sai su baka su karɓa. Saboda yawa suna ganin kamar ni ne babban matsalar su. Ba dan Rabi'u Kwankwaso ba da shi kenan duk cutar da suka yi wa Kano da suna nan. Ba dan Rabi'u Kwankwaso ba da su ne suka dawo suna dariya. Duk irin wa'annan daga nan ake tunanin ya zami da shi.
Politics is a very clean game. Kamar yadda ka ga matasan nan, masoyan nan da sauran al'umma yan kishin ƙasa a gurin hira, a gurin iyalinsu, a kasuwa, a waye, suna magana suna cewar sun ga alheri. Ɗazun nan wani babban mutum ya zo, kuma kama kun yi kama dan shi ma yana da gemu irin ka. Yake cewa da ayin aka faɗi sunan Rabi'u Kwankwaso, wato ransa ɓaci yake. A hankali a hankali yanzu ya gane cewar mu ne muke da gaskiya. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke wato na darasi. Abubuwa interview irin wannan ana yin ta ne domin yawanci mutane kowa ya ji kuma kowa ya ɗauki darasin da ya kamata, musamman mutane waɗanda suke matasa masu tasowa masu harkar siyasan siyasa ko kuma shugabanci kowane. Duk abin da za ka yi ka sa alheri a zuciyarka. Waɗansu da yawa gani suke wa'annan yaran wani magani ake ba su ko wani ruwa suke sha ko wani abu. Ɗan adam yadda in ka samu, kai in ka samu zai samu. Ka yadda Rabi'u Kwankwason nan na zama kaza, kai kana da dama, kana za ka samu sukuni. Kai ma ai mutum ne ko? Kai kana neman shugaban ƙasa ne? Ba ni nake nema ba? Da ni da waɗansu, akwai kuma wani a kai. Amma za ka yi awo, oke Rabi'u Kwankwaso in ya samu ni me zan samu? In wancan ya samu ni me zan samu? Mai hankali. Kuma haka ake a kowace ƙasa, a kowane musamman ƙasashen da dimokuraɗiyya ce nisa. Yan jari hujja abin da suke shine ya za su tauna ƙashin talaka, ya za su daɗa tsotse shi tafi da ƙasusuwansa a ƙirji ana ƙirgawa, su kuma shikenan suna ta girma suna shan maganin cholesterol. Duk wannan abubuwa ne waɗanda ake aiki ake yi su a waje. Amma nan tunda har yanzu ana fama da talauci musamman waɗansu guraren Kano, mu alhamdulillahi tunda mun ji mu za a zo da kuɗi da atamfa da magi da taliya a ba mace ta ce ita ‘ya'yanta take so su yi karatu, a bata ta ce a ita dai a ƙyale ta, wasu su karɓa kuma su ƙi zaɓen nasu. Aka ga an ci gaba ta wannan hanyar muka da samu nasara. Kuma wannan kaga ta ba mu ƙarfin gwiwa cewar tara wannan kuɗin ba alheri ba ne. Na farko tukune za ka je ka ɗebo su sai ka bar sawu. Na biyun sai da za ka zo ka ajiye su ma babban matsala. Kana gani da yawa yara ga sunan sun zo, mutum ya zama minista, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama gwamna, kamar bera inda ka san duniya za ta tashi ran nan sai ya kwashe kuɗin gabaki ɗaya kamar babu gobe. Da an buga shi kenan tirin sai ka ji an kai mutum wuri EFCC bai da baki, an kai mutum ICPC ba baki, an kira ka guri ka zo kai bayani baka san abin da zaka ce ba domin ka yi kuskure. To wani kuskuren sai ka yi ka wuce baka da matsala, amma wani kuskuren sai ka nemi wuyanka ma ko kanka ka neme shi ka rasa. Duk irin wannan abubuwa ne wanda ke dole kowa sai ya kula.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batu da ka yi a lokacin gwamnatinka, kun yaƙi da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda har ka je ka gina katafaren makaranta a garin Jego. Mai girma gwamna bayan an rantsar da shi ya je ya kai ziyara don ganin halin da wannan abu yake ciki. Gashi daga dawowarsa, kamar da kuka faɗa, an samu sauƙin ƙwace-ƙwacen waya da shi kanshi shaye-shaye. Ya kuka kalli wannan al'amari na ƙara gyara waccan makaranta don kwashe waɗannan yara a ci gaba koya musu sana'o'i a sauke su daga wancan layi na batun shaye-shaye da munanan halaye marasa kyau?
To ɗaya daga cikin abubuwan da muka wannan yana ɗaya daga cikin Kiru, tana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi. Akwai abubuwa da yawa aka yi. Akwai kwamiti da muka yi a wancan lokaci. Yanzu gwamna ma ya kafa wannan kwamiti a ƙarƙashin wani Brigadier General Mai Adwa, wanda sun fara aiki a ƙarƙashin ƙasa ma za su fito. In ba shan ƙwaya kake yi ko sayarwa ba, ba za ka san suna nan ba. Domin mun yarda cewar duk wanda yake cikin wannan abin maƙiyi ne ba ƙarami ba. Da yawa daga cikinsu ba 'yan jihar nan ba ne. Kuma mu mun fi yarda da sakamako fiye da surutu. Ana aiki, an yi aiki duk da gargadar da muka aka keto, amma an yi aiki ba kaɗan ba akan masu sai da ƙwaya da masu shan ƙwaya da kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa ma wanda suka shafi ƙwayar a cikin gida da waje. Na tabbata yanzu gwamnati za ta samun nutsuwa. Abin da kake gani ma yanzu jefi jefi inda shi, in Allah da sai ka neme shi ka rasa.
Muna kira ga duk wani wanda suke sayar da irin wannan ƙwaya, ko 'yan Kano ko 'yan Najeriya ko ma baƙi, su kuka da kansu, domin ba magana ce ta a kama ka ce za ka ba da kuɗi ba. Akwai kwamiti da za a ƙaddamar wanda yake shi kuma na Consumer Protection Council, wanda suke sayar da kayayyaki waɗanda suke marasa kyau, ko magunguna ko abinci ko waɗansu abubuwa suna cutar jama'a. Mutum ba yadda zai yi, in ka kai ƙara ma wani guri, kafin ka je dama su gidansu ka kai ƙara. Saboda haka da yawa ana nanata cutar jama'a. Duk wannan dole za a ɗauki mataki a kansu domin a tabbatar da cewar al'umma sun samu sauƙi.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan wannan hukunci da aka yi na kotun koli, ana ta raɗe cewa an kun zauna ne ta bayan fage, kun gana da su gwamnati ci a mataki na ƙasa, akwai yiwuwar ma za ku koma ku tsallaka jam'iyyar ta APC. Ana ta yin maganganu, menene gaskiyar wannan?
To, akwai wanda suka yi mun tambaya, ina jin kun ji labari, na gaya masa ce ni ba a zauna da ni an yi wata shawara ta me za a yi, ko za ka shiga jam'iyya ko ba za ka shiga jam'iyya ba. Amma abin da na sani shine mu fa ƙofar mu a buɗe take. Kai ma in za ka tashi nan kana da abin da za ka gaya min bayan sun tafi, ka saurara sai mu yi magana da kai. Mu ƙofar mu a buɗe take, siyasa muke yi ko mu mu nemi waɗansu su shigo, waɗansu ma su nemi mu shigo. Amma fa yanzu kowa da hankalinsa da wayansa. In ka gaya min abin da yake daidai wanda zai taimaka mana, zai taimake ka, ba hasada muke maka ba, zai taimaki al'umma, babu matsala. Ko da wane ne za mu zauna, ko da wane ne za mu yi magana. Amma dai darajar mu da gogewar mu a cikin wannan tsari, ko da mu yi wa kowa wayo ba, babu wanda zai mana wayo. Kullum a haka muke tafiya.
Excellency, akwai batu da ake na cewar bayan wannan yanke hukunci, ko kuma shi kafin a yanke hukuncin, akwai batu da ake na cewar kuna zama da su Atiku Abubakar ko wannan takarar shugaban ƙasa kenan, ko kuma shi kansa Peter Obi, na cewa akwai haɗakar jam'iyya da za ku yi ganin cewa a tunkari zaɓen shekarar 2027. Ya gaskiya wannan lamari yake? Gashi kuma wancan batu da ake na cewa APC ma tana kulle ƙofar.
Ta kaji duka zancen, kowa yana abin nan. Wannan mu abin da muke yi a kai shine gode wa Allah. APC nan da ake magana, ba a ce ni ina neman in shiga APC ba. APC ne ma a zancen ake cewa tana neman in shiga. Amma kaga ai mu ne muka kafa APC. Mu ne gwamnoni biyar a lokacin da muka shiga cikinta. Mu ne a nan Kano muka fitar da ƙuri'ar da take ba a taɓa fitar da ƙuri'a a wata jiha ba a tarihin Najeriya, kusan miliyan 2 muka ba shugaban ƙasa. Amma wannan mutanen ana gamawa suka tafi suka je suka toshe ƙofa a Abuja. Kar in ji, ina jin farkon shekara dai na shiga Bila, amma tun daga lokacin nan ban sake shiga ba. Kuma ba wai laifin wa'ancan ba ne, wa'annan mutanen ne dai suke so duk yadda za a yi kada in je in ga shugaban ƙasa, kar in magana da wani, domin sun san in ga gaskiya ƙarya ba inda za ta. Mu ba sauri muke ba harkar rayuwa, harkar siyasa. Haka muka haƙura shekara 3.5. Nan ɗin ma sun zo sun toshe, an tare kwana ɗan gora da makamai, in ya isa ya zo nan. An magana da police, an magana da SSS, an magana da kowa, har takardu an rubuta min kan zo. Amma ni ne sanata nake representing wannan cikin birni da kewayen ɗin. To wannan ma da aka zo, abin da suka tsara kenan, cewar kada mu shiga can. Haka ne, eh to a ci daɗi lafiya. Amma muka zo muka kafa jama'iyya ɗan lokaci ƙanƙane, kamar yadda APC take, PDP da ma wannan gidanmu ne aiko. Amma ta ƙarfi kuna ganin maganar zonal chairman ɗin ita ce aka ta rigima ai. Sau uku delegate suna zuwa Kaduna na ƙin zaɓe, dole sai an ƙwace. Sau uku gwamnan lokaci na biya, zai biya duk delegates su tafi su Kaduna. Amma dai akan mu samu zonal vice chairman, mu da muke cikin siyasa mun san kamar zone suna ne, jiha ce da national, a nan aiki yake. Amma ni ban kai darajar da zan samu zonal chairman ba. A gabana za su rinka cewa kawai sai a je zonal chairman sai a rinka sa mana jahula. Chairman yana presiding mutanensu.
Duka jihohin nan kusan shida nan an rufe ƙofa su kai, saboda kowa ina ganin ba zan koma APC ba, su kuma sun kore ni, saboda haka sai in koma ƙauyen mu in je in sami wata bukka in shiga. Ai kaga da Allah ya duba zuciya, wannan jama'iyyar ƙarshen ƙarshe ma muka ɗauko ta, muka zo. Ka duba abin da ta yi a Kano, ka duba abin da ta yi a Arewa, ka duba abin da ta yi a Najeriya. Kuma na so in gaya maka cewar ka daina duba ƙuri'ar da aka rubuta mu, ba ta ce magana ba, amma gaskiya tana nan za ta fito. In haka na samu, oke, na yarda. In sun ninka haka ma, ai ban ci zaɓen ba. Saboda haka ni in ka ji ana wannan maganar Atiku Abubakar, Peter Obi ko APC, mu dai mun ɗebo, mun kamo 'yancinmu, mun riƙe. Muna da daraja, muna da mutunci, muna da jama'a, mun ja mutuncinmu mun tsaya. In ka zo ka ce za ka yi magana ko APC ko Atiku ya zo gidana, na ga Atiku gidana ya zo gidana, ai ba ƙaramar magana ba ce. Sanda ya zo, su gwamnati a lokacin fushi suke. Wanda ya fara gaya ma ana fushi, na ce, ah, to yanzu Atiku ya ce za shi bila inda ake siyasa, za a hana shi ne? A cewa za a ya zo a saurare shi ko? Ni ma ya zo gidana ya ce zai zo, kamar ɗan ni ɗin nan ya ce zai zo gidana, to me matsala? Ya zo, amma wannan ma laifi ne. Haka aka yi ta propaganda da nufin cewar wannan gwamnatin ma sai an je an hana ni zuwa. Ni fa ban ce zan je ba, amma saboda ƙiyayya, saboda ganin in na je kamar zan tsinci wani abu. Kuma ni na sani ko lokacin da ake maganar Rabi za ka yi minista, Rabi za ka yi kaza, za ka yi kaza, ko shi shugaban ƙasa na gaya masa zan yi ne saboda in taimaka maka. 2003 ina minister of defense, yanzu na ce zan tafi minista of ina zan yi, kuma me zan samu? Kuɗi ba sa cikin matsalar Rabiu Kwankwaso ko siyasarsa. Yayin da aka tara ku 'yan jaridar nan ma kuka yi wasa sai kun kawo wani abu, saboda za ku ga cewar aikin da ake ɗin yancin ku za a nemo. Ba wai lalle ku kawo mun ba, amma kuka je inda ake jefa ƙuri'a kuka ba wani 2,000 na laifi, ai kun kawo mun kuɗi. In na zo na tara kuɗin, na zo gurin da zan ajiye ma da yanzu ana shawagi a gurin, ya zama laifi.
Tukur. Your Excellency, siyasar jihar Kano ba ta taɓa ɗumi ba da ta farfasa kamar wannan lokaci da aka yi ta dakon shari'a daga kotun kolin Najeriya. Ana ganin cewa wai me yasa Kano ne siyasar nan ta fi ɗumi, kuma wanda gida biyu ne fi ɗumi, da gidanka da kuma gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A naka ra'ayin, yau kake ganin za a kawo irin wannan siyasa ta cece kuce wanda ko bayan an gama zaɓe abin baya tafiya sai a ta yin sa har wani zaɓen kuma?
To, kaga na zaton shi wanda kai maganarsa iyayensa ne kawai za a ce sun masa abin da fiye da abin da ne masa. In ka duba tarihi tun da muka taso, duk wani abin da zai rubuta ya yi na siyasa, in ba wannan ciyaman ɗin na fate ba, ina da alaƙa da ni, kuma je ka yi ne, ba faskare ne sai kai ko kai gwanin tawa jarraba ka yi fasin ba. Sai wannan ciyaman ɗin, shi kuma ciyaman ɗin fandisho ne, ya hau kan fandishon na baya, saboda haka yana da alaƙa. Kuma inda suka ɗauko rigimar, ni na sani magana ce ta lokaci, lokaci ne kawai. Kuma na san ƙaryar jefu da take ba ta yaɗa. 2015 darajarsu ta yi ƙololuwa, saboda darajar mu ce muka ɗauka rigar mu muka sa musu. Tun ran da aka ce kai ne za ka yi firamare, za ka yi ɗan takara, daraja ta shute. Ran da aka zo aka yi zaɓe, na manta ko ƙuri'a miliyan da dubu ɗari nawa ne, ta sake shilla. Don kana da ƙaramar ƙwaƙwalwa sai abin ya ruɗa ka, ka ga ina wani ba kai ba. Duk tsarin da ka tsara da ka taka sai so kake ka karya. An kai kan Kwankwasiya ma a sama, kuma sai da ne ta bayani a gabansu cewar na ga na bar gwamnati shekara 8, duk abin da ne na alheri ana nema a canza tarihi, yanzu ku je ku sa stamfin Kwankwasiya. Abin da muka yi kenan. Amma kuɗi aka ci har miliyan ko 300 ne an bayar, ana ta yawo duk birni da ƙauye ana cire Kwankwasiya. Kaga ya share tarihi kenan.
Na ƙarshe shine abin ƙarshe. Haka aka yi ta yi. Amma ni na sani lokaci ne. Mun graph zai rinka sakkowa, zai rinka sakkowa bayan shekara ɗaya, bayan shekara biyu, bayan shekara uku, har aka zo shekara huɗu, 2019. A wannan 2019 ƙuri'a nawa ya samu? Ka je ka duba tarihi da abin da aka samu 2015 da abin da aka samu 2019. Graph dai faɗuwa yake, graph yana sauka, yana sauka, muna janyewa, muna gabas suna yamma, darajar mu tana fita daga jikinsa. Burinmu shine ko dai su gyara ko kuma darajarsa ta koma original darajarsa da ya shigo gurinmu da ita, domin mun janye tamu, amma an kusa.
Muna godiya, Excellency. Masu sauraro, a wannan gaba za mu bar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan kura alabashi nan gaba kaɗan ma da mu dora.